Ya gama? Gama ba? طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasinmu na 14 kenan ko? Na 14, na'am, na 14 ne. A karatun da muke a littafin Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunna. Za mu tashi yau a zikiri na huɗu a babin ko abin da malam ya tara na zikiri na farko, shine azkar al-istiqaz min an-nawm, zikirin da ake lokacin da aka farka daga bacci. Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار." To haka dai waɗannan ayoyi har zuwa ƙarshen wannan sura, Suratu Ali Imran. Asali wannan ayoyi guda nawa kenan? 11, daga aya ta 190 ko zuwa aya ta 200, domin dama wannan sura, Suratu Ali Imran, ayoyinta 200 ne cif. To daga aya ta 190, wadda ita ɗin tana ciki, sai 91 da 2, haka har zuwa ƙarshe. Kaga ayoyi zai zama 11 ko? Yawwa, tunda ta 200 ma tana ciki. To waɗannan ayoyi ko kuma ko 10 ne? 11 ne. Eh, ayoyi 11. Tunda ta 190 ɗin tana ciki. Yawa, ita ma ta 200 tana ciki. Haka in ka tashi lissafa su, hadda ta 190 kuma hadda ta 200, za ka ga ayoyin guda 11 ne. Za ka ji haka akan saki cewa ayoyi 10 na ƙarshe na Ali Imran, amma ayoyi 11 ne. To asali wannan ya zo a hadithi, tunda kun ga wannan zikirori ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake koya mana. Abin nufi, abubuwan da yake karantawa, yake faɗinsu na addu'o'i da zikiri yayin farkawa daga bacci. Al'imam Bukhari da al'imam Muslim su suka ruwaito wannan hadithi da ya bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan karanta waɗannan ayoyi in ya farka daga bacci. Wannan hadithin shine asalin hadithin Abdullahi bin Abbasin radiyallahu ta'ala an, da yake ba da labarin cewa wata rana ya je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin innarsa Maimunatu bintul Harith, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummul Fadli bintul Harith ita ce mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. Ummul Fadl sunanta, ita ce wadda ta haifi Abdullahi dan Abbas. To ita da Maimunatu bintul Harith, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya da kanwa ne. Kun ga ashe kenan Maimuna matar manzo Allah sallallahu alaihi ta zama inna, haka ake cewa ko? Yawa, yar uwar uwa ga shi Abdullahi dan Abbas. Da haka maharamiyarsa ce, Zai shiga ɗakinta, kuma lokacin ma yana mumayyizi, yana ƙarami. Domin kun san Abdullahi dan Abbas, lokacin da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai wuce shekara 15 ba gaba ɗaya, bai wuce shekara 15 ba. Wasu ma su ce tsakanin 13 da 15, a wannan tsakanin Ibn Abbas ya rasu. Kuma ya daɗe a duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma shine sirrin yawan hadithan Ibn Abbas, saboda wannan ƙananan shekaru kuma ya kai tamyizi, kuma Allah ya kore masa kwanya. Mutum ne mai zarangwana, mai ƙarfin ƙwaƙwalwa, riƙewa da haddacewa na duk abin da ya ji. Kuma sannan ga addu'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, da ya masa addu'ar cewa ya Allah ka ilmantar da shi ta'awili, ka fahimtar da shi addini, faqihhu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah ka sanya shi mai fahimtar addini, kuma ka sanya shi mai sanin fassarar alqur'ani. Shine ta'awili. Ta'awil ana nufin tafsirin qur'ani. Ai in ba ku manta ba mun taɓa wannan zancen da sababin kissar mako. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama, Ibn Abbas din ya zo gidansa wurin dai ita Maimuna. Shine da yana gidan sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ban daki. Shi Ibn Abbas yana faɗan ƙarami haka a lokacin, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ban daki. To sai ya lura bai ɗau buta ya shiga da ita ba. Shine ya je ɗauki buta haka dai a Hausance mazubin ruwa, ya zuba ruwan, ya je bakin ƙofar banɗakin sai ya ajiye, sai koma sai ya zauna. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama buƙatarsa, yana buƙatar ruwa, ya buɗe ya ɗauki ruwan ya koma ya yi amfani da shi sallallahu alaihi wasallam. To shine da ya fito ya ce wa ya kawo wannan ruwan? Maimuna ta ce Ibnu Abbas ne, Abdullahi ne. To a lokacin sai ya faɗi wannan addu'a, sai ya ce Allahumma faqihhu fid dini wa allimhu ta'wil. Kun ga saboda alama ce ta yaro mai nabaha, ya san abin da ake so a lokacin da ake so, ya fahimci yanzu lokacin amfani da ruwa ne, shine ya je ɗauko ruwan sai ya ajiye. To har ya samu wannan addu'a da ya rabauta da ita, gata muna ambatanta, kuma haka za a ci gaba ambatanta har kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda da shi da mahaifinsa Abbas ibn Abdul Muttalib. Kun ga yana da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da dangantaka kuma da matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Maimuna. Yau tunda shi dan Abbas ne, Abbas kuma baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yau saboda da Abbas da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ƴaƴan Abdul Muttalib ne. Kaga ya zama baffa ga shi Abdullahi dan Abbas. To da a wannan mu dawo kan wannan kissar ta wannan hadithin. A ƙwarai da gaske ya nuna iyayensa sun yi aiki. Ummul Fadli dama faqiha ce ita kanta, mai ƙoƙari ce. Kuma haka nan mahaifinsa Abbas dan Abdul Muttalib har a yaƙin Badar bai musulunta ba. Yana cikin waɗanda aka kama a yaƙin Badar a matsayin a kamammun yaƙi, daga baya musulunta shi mahaifin Abdullahi. Daga nan kuma dukkan gidansa kuma yana cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wa zurriya. Allah ya bar masa zurriya. Domin Abdullahi ɗin shi kansa yana da ‘ya'ya da yawa wanda su ne suka kafa daular da ake cewa daular Abbasiyya ne, su ne ake cewa Banil Abbas. To duka zurriyar daga Muhammad ibn Ali ibn Abbas, ibn Abdullahi ibn Abbas. Ma'ana shi Abdullahi ibn Abbas yana da ɗa Ali, wannan ɗa Ali shi ya haifi Muhammad. To wannan Muhammad ɗan Ali da shi da ‘yan uwansa su suka kafa daular Abbasiyya ko daga zurriyarsu. Gida ne dai mai albarka, kuma sun yi aiki wajen tarbiyyar 'Ya'yansu, wanda kuma wannan shine darasin da ya kamata mu ɗauka irin wannan. A riƙa jan yara a jiki, ana nuna musu ilimi, a nuna musu falala da daraja da tarbiyya mai kyau. Mu yanzu a zamaninmu za ka ga yara ba su san irin wannan fahimtar ba da tunani mai kyau, bal girmama manyan ma yanzu babu, duk ya tafi. Zancen ka ga yaro yana girmama wani saboda abokin babansa ne ko shekarunsa suna daidai da na mahaifinsa, yanzu duk wani zance ne. Yanzu ya dan matsa ya baka hanya ba zai ba, har in ka kusa taɓa shi ma sai ya nemi wani abu ya fito daga bakinsa wanda za ka yi nadama in ka ji shi. Kuma wannan gaskiya fa wallahi tsakanin da Allah rashin aikin ne, aikin ne ba ma yi na nusar da yaran, zo da su masallaci, fahimtar da su, su ga yadda ake sauraron abu. Kuma sannan a gida ka riƙa nuna musu in an zo wuri kaza, in an haɗu da manya ga yadda ake yi, in an zo masallaci ga yadda ake, da girmamawa ta aje gida a da manya da sauransu. Duk wannan yana da daga cikin abin da wajibinmu ya zama a same shi. To kar mu yi nisa daga darasinmu. Wata rana Abdullahi bin Abbas a irin zuwan da yake wurin ita khalarsa Maimuna, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai wata ran ya kwana a gidan. Wani hadisi ingantacce ne. Ya kwana a gidan tare da wannan ‘yar uwa tasa, ko in ce uwa tasa, inda kanwar uwa ce. To da ya kwana kuma a ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana nan. Ya zo a wata riwaya cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana gidan ita Maimuna a ranar, kuma Ibnu Abbas ya zo. Gashi ya kai shekarun tamyizi. Shekarun tamyizi shine shekara 7 zuwa sama. Idan yaro ya san abin da ake cewa al'aura, ya san ya guje wa abin da zai cuce shi. Duk wanda ya kai shekara 7, kaga in ya ga wuta ya san wuta ce, ba zai damƙa ba ko? Shine ma'anar tamyizi. Yau in ya ga wani abu da zai cuce shi, misali ya ga maciji, ba zai ce abun wasa ba ne, ya san abun gudu ne. To wanda ya kai wannan ana cewa ya kai tamyizi. To har akwai riwaya da ta zo cewa lokacin Maimuna tana haila. Malamai har suka, al-Imamun Nawawi sharhin sa na wannan hadisi a cikin Al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim, yana cewa ya zo a wannan riwaya cewa ya ce qala al-Qadi Iyad, al-Qadi Iyad ya ambata cewa ya zo a wannan riwaya cewa, a wata riwaya kai zan ce ba wannan ba, a wata riwaya cewa tana haila a lokacin. Yace duk da wannan riwaya bata inganta ba, amma lalle abu ne mai kyau a nuna shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin yanayin da baya buƙatar iyalinsa a wannan dare, shi yasa har yaron da ya kai tamyizi ya zama ya kwana a wannan ɗaki tare da wato uwarsa ko ‘yar uwar uwarsa, kuma har ya shaidi wannan abun da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa bayan ya farka daga bacci, da kuma irin sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da daddare ya shigo ɗakin iyalinsa, fatahaddatha ma'a ahlihi, suka yi hira da iyalinsa, sannan kuma raqada, sannan ya kwanta yayi bacci. Sannan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layl, ya duba sama kai, ya faɗi cewa sai da ya kalli sama, da ya fito daga ɗakin ya kalli sama, shine ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. To wannan shine dalilin kawo, har ma bai san inda ake tsayawa gefen liman ba, sai ya zo gefen damansa, A gefen hagunsa kai ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama shi sai ya dawo da shi gefen damansa. Yawwa, domin liman ai shine a gefen hagu in mutum biyu ne za su yi sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana sallah, sai shi Ibnu Abbas sai ya zo ya dawo gefen da liman ya kamata. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama shi ta baya. Wannan ya nuna irin wannan aikin ƙaramin aiki ana cikin sallah ba komai.
Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya daidai ne. Sai ya kamo shi, sai ya jawo shi, sai ya dawo da shi nan gefen, sai ya tsaye da shi. Daga nan aka samu cewa ashe idan mutum biyu ne za su yi sallah, to liman shine a gefen hagu, shi kuma mamun shi kaɗai ɗin a gefen damansa. To shine ya dawo da shi wannan gefen kuma har aka yi sallah. To shine ake ba da labarin ya karanto Baƙara, daga nan ya yi Nisa'i, ya yi Ali Imran, haka har yake cewa ya kusa ya aikata wani abu, ya ji ya gaji ya bar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kun san wannan kisar a wasu munasabobin. To tunda dai gidan babarsa ne, yana da dama ya zo, kuma yakan kwana a gidan, kuma sannan yakan shaidi wannan. Da bai shaidi waɗannan abubuwa ba, da ba mu samu wannan ilimin ba, ko ba haka ba? Yau to Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu daraja, da Allah kuma ya ƙara Manzo sallallahu alaihi wasallama salati. To shine yake faɗar cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta waɗannan ayoyi guda 11 na ƙarshen Suratu Ali Imran. Wannan shine asalin hadisin. Ya zo wurin Muslim da ɗan bambancin lafazi, ya zo a sauran littattafai, Tirmidhi da sauransu, duka sun ruwaito ne. Amma dama dai tunda mun same shi muttafaqun alai, to ya wadatar bayanin haka. Illa yanzu mu ji waɗannan ayoyi da kuma abin da suka ƙunsa na ma'anoni domin faɗakar da mu. Allah sa ana fahimta. Allah subhanahu ta'ala yana cewa, ma'ana dai kenan yanzu idan ka tashi daga bacci, ka haddace waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratu Ali Imran. Yana daga cikin abin da ake karantawa in an tashi daga bacci. Shikenan abu. Kuma daga cikin abin da za mu ɗauka na fa'ida har yanzu, halaccin mutum ya kalli sama. Ko? E, kallon sama domin ɗaukar izina, domin ɗaukar lura da wannan irin halitta mai girma da Allah Maɗaukaki ya halitta, halittar sammai da abin da ke ciki, da taurarin nan, da wata, da rana, yadda suke tafiya a tsarin da babu tasgaɗe, ba rikici. Tun da aka haife ka, kai dai iya sanin ka ga duniya kenan, to haka kaga tsarin nan na tafiya. Tsarin ɗan adam duk yadda zai tsara shi, wata ran sai kaga an samu wani targaɗe. Haka ne ko ba haka ba? Amma tsarin Allah babu wannan targaɗe. Kowa ya san duniya to haka ya santa. Rana ta fito ta gabas, ta faɗi a yamma, a samu wannan, a samu wannan. Kaga yadda Allah maɗauki da tsari irin wannan tsari, kamar yadda Imam Sa'di yake ambata a fassarar wannan aya, ce wannan aya akwai abubuwan mamaki a cikinta na yadda Allah subhanahu ta'ala ya tsara duniyarsa. Lalle ta kai a kalle ta a ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ulil albab, ma'abuta hankali. Al-lub nan ana nufin al-aql, ma'abuta hankali, masu tunani. Ashe ana son tunani, ashe hankali abu ne mai muhimmanci tunda har aka ambace shi. To za mu zo dai mu ji daga cikin ma'anonin, duk da dai bai kamata mu shiga darasin tafsiri ba kuma ko? Na? Eh, dama za mu yar fassara dai sama-sama, ba za mu shiga tafsiri ba. Na? A'a, ko yana cikin ɗakin zai iya. Ko mutum yana cikin ɗakin zai iya. In kuma ya fito, ba lalle ne shi kansa kallon saman ba, amma in yi haka da niyyar koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai samu lada shi ma na musamman. Tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli saman sannan ya wato faɗi wannan ko ya karanta waɗannan ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin sha'anin halittar sammai da ƙasa, sammai da duk abin da ke cikinsu. Sama, in an ce sama, abin da muke gani haka shine sama ko? To samawat ba ɗaya ba ce, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa bakwai. Kuma a kowace duniyoyi ne daban-daban a ciki, ba guda ɗaya ba. Waɗanda suka yi binciken ilimi a zamanance suna ba da labarin Yadda abubuwan suke, sai ka ga ya fi ƙarfin hankalin mutum ya fahimci ma yadda abin yake. Suna kwatanta, kullum mukan faɗi wannan, suna kwatanta wannan duniyar da muke budun-budumar mu a kanta, mai ta faɗa a kan fili, ko a je kotu a kai ƙara fili 50 by 50. To dukkaninta gaba ɗayan ka kwatanta ta da wata tauraruwar, wani tauraro ɗaya. Akwai tauraron da ya fi rana girma, suna nan kuma ba guda ɗaya ba, da yawa. Kuma a kowanne ɓangare na duniyar akwai irin waɗannan, suna nan da yawa. Abin fa ya fi ƙarfin yadda za ka suranta shi da kanka. To abin dole ne a faɗi wannan cewa inna fi khalqis samawati wal ardi la ayat, akwai ayoyi, abubuwan izina, abubuwan lura, amma gawa? Ga ulil albabi, abuta hankali, waɗanda suke lura da abubuwa. Haka nan ikhtilaful laili wan nahar, saɓanin dare da yini. Annahar na ana nufin yini, dare kuma lokacin duhu, yini lokacin haske. Saɓaninsu, wannan ya zo, wannan ya tafi, ba su haɗu lokaci guda dare kuma yini ba. In yini ya zo, to dare ya tafi, in dare ya zo, yini ya tafi. Da saɓaninsu na adadin awoyi, a wani lokaci ka ga sun daidaita, adadin awoyin da suke yini shine adadin awoyin da suke dare. Wataran kuma ka ga daren ya zarta, ya yi yawa, kamar lokacin sanyi, ka yi bacci, ka yi juyi, ka sake farkawa, duk asuba ba ta yi ba. Lokacin sai ga ana sallah wajen 5:30 ko yawwa. Lokacin zafi kuma kaga wajen 4:30 ma ana sallar asubahi, shi kuma lokacin dare ya tsuke. Kuma kaga sallar isha'i ta tafi ita ma can wajen bayan 8, sannan kuma asuba ɗin nan da nan an yi ta. Kaga ashe daren ya tsuke, yini kuma ya yi faɗi. Wata ran kuma kaga yinin shi ya fi faɗi, daren ya tsuke, abin nan, daren ya yi faɗi, yinin kuma ya tsuke. Haka dai. To wannan duk yana cikin ikhtilafin da ake nufi. To Allah madauke ce wannan a cikin su la ayatin li ulil albab. Su waye ulul albab ne? Alladhina yadhkuruna Allah, su ne masu ambatan Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Masu ambatan Allah, ambato nan a har sallah tana ciki. Bal ya zo a hadithi ingantacce fassarar wannan cewa sallah a zaune, sallah a tsaye, da ambaton Allah ɗin ba wai abin da ake nufi tsayawa ko a yi ta yi yadda bai zo a sigar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar ba. Abin da ake nufi ambaton Allah sallah, ambaton Allah karatun Alkur'ani, ana yi a kwance, ana yi a zaune, ana yi a tsaye, ana yi a kishingide. Yawwa, galibin mutane sun fi son a ce in an faɗi wannan, to abin da ake nufi zikiri da za a yi layi ana yi ko ana tsalle ana rawa. To ba shi ake ishara ba, ba shi ake nufi ba. A yanayi dai na ɗan adam, a koyaushe mutum ya zama a cikin zikirin Allah yake, wanda shine kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Da wani bawan Allah ya tambaye shi, yake cewa kada harshenka ya gushe, ma'ana harshenka ya zama bai gushe ba, ɗanye yake da ambatan Allah. Ma'ana ɗanye, baka daɗe da wani zikirin ba ka shiga wani zikirin, kana gama wani ka shiga wani. To wannan abin da ake nufi a wannan ayar ma shine kullum mutum ya dimanci ambatan Allah. Ka haddace waɗannan addu'o'i da ake yi a lokacin tashi daga bacci, a lokacin kwanciya, lokacin sa riga, duk fa gashi duk za mu zo mu ji duk abin da kake so ka sani na addu'o'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya ce ko ya karantar, to duk za mu gansu a cikin wannan littafi, insha Allah za mu fa'idanta da su. To duk yana cikin wannan ma'ana ta alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ala junubihim ana nufin gefen su, yaminan wa shimalan. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tunani a halittar sammai da ƙasa, su yi dubi su kalla su ce kai, Allah shine gwani, jiya da ya kaza, jiya da ya kaza, jiya da ya kaza. Wani ya hau jirgin sama da lokacin damina, sai ga an shiga cikin gajimare, Kuma aka haye saman ma, sai ga gajimaren a ƙasan sa. Wai dama gajimaren ba can suke nesa ba ne? Ci ai a saman gari suke da Allah madauki ya kawo muku su, ya tattaro su, ya zubo muku da ruwa. Ba nesa suke ba, kusa suke. Haka jirgin sama yana shiga cikin su. Kuma ku duba ku ga yadda sai Allah ya yi gajimaren, saboda ya san lokaci zai zo za a yi jirgin sama zai tashi. Bai yi gajimaren kamar dutse ba, da ba a tashi ba. Don ana tashi bum sai a faɗo, sai mutuwa. Amma ya san wannan abun zai zo ya faru, ɗan adam zai kai ci gaban iliminsa da sauransu, zai yi wani abu na yin tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa. Haka za ka ga jirgin saman ya keta cikinsa, ba abin da ya faru. Da ka san hayaƙi zai shiga kuma ya fita. Wannan in ba tsarin Allah ba, waye zai wannan? Yawwa. To duk waɗannan yanzu ka tsaya zancen ma wannan abun kawai, a ce wannan tsarin na halittar sammai da ƙasa shi za ka yi studying, ka yi bincike, ya ishe ka wato abubuwan ɗaukar wa'azi. Shi yasa za ga masu karatu a wannan fannin akan samu masu musulunta da yawa, musamman in suka ji labarin Ƙur'ani, suka ga yadda Allah ya wannan zancen. Kuma sannan wani abun jan hankali, na taɓa ambatar wannan, duk irin yadda masu sciences ɗin nan suka yi bincikensu, suka zo suka gaya mana ga yadda saman take, ga taurari ga yadda suke, ga waye, ga tafiyar su, ga me, ga tafiyar rana, tafiyar wata, duk abin da suka binciko da kuma kayan kallon nesa da suka kafa suke hangowa abubuwa, wanda galibi ba ƙarya ba ne, sai ga nisan tsakanin wannan tauraro da wannan, duk suna bincike akan wannan, za su gaya maka. Hakanan duk wanda su karanta addinai a baya, ba a taɓa samun wani ɗan adam ko aljani da ya taɓa zancen cewa shi ne wannan halittar. Banda Allah, ba wanda ya taɓa claim kawai da'awar cewa shi ne wannan halittar. Allah kuma nasa ba da'awa ba ce, gaskiya ce cewa shi ya faɗa. Yanzu yaushe wani ɗan adam da wani rikicinsa kawai don ya fara karanta science bai nisa ba, har zai zo ya ce wani nature ce haka, haka aka samu abin kawai haka, babu dukan wai coincidence ne haka kawai waɗannan abubuwa? Wani abin ya fi ƙarfin coincidence, ya fi ƙarfin coincidence. Eh, haka kawai da wani big bang, da abubuwan haka suke kawai, da aka kwantsama aka shi ne duniya ta rabu, wannan ta nan, wannan ta nan, shikenan. Kuma ko da wannan theory din da sauransu, mai bugawar a samu bang din har a tarwatse din, Allah ne abinsa don ya yi haka din. An fahimci abin yau? Don haka duk abin a dangana shi zuwa ga Allah. Shi kaɗai ya faɗa a littattafai da aka aiko daga sama cewa shi ya halicci sama. Je ka duba Bible da ke hannun Yahudawa, Old Testament, ka duba New Testament na Kirista, duk akwai wannan zancen a ciki. Babu wanda ya taɓa faɗin cewa wani annabi ne ya halicci sama, wani ya taya shi suka halicci ƙasa. Babu wannan abun banda Allah, babu wanda ya faɗi ya yi halittar nan. Ko wannan ya isa. Kar ka zo kana ɓata lokaci kana karanta wani waya cewa ai nature haka kawai aka ga abun, wai natural selection, da ana haɗe da duk mutane haka ake, sai wani abu ya fito daga ruwa, shikenan sai suka ɗan watsu, sai wani ya shiga nan, wani ya shiga nan, ya samu gindin wata bishiya, sai wurin ya dace da shi, ya yi adopting ɗin wurin, shine natural selection, shikenan sai ya zama biri, shikenan a hankali sai ya zama kaza, sai ya riƙa caccanzawa, wai sai ya zama mutum da kafa biyu yana tafiya. Wannan tatsuniya, rashin hankali ne ma. Ba wannan ba magana.